Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Yau muna kashi na 44 a cikin wannan shiri.
44. Ƙwarai ko.
Yau za mu karanta wannan hadisin na rashin kan gado wanda ake cewa wai in talauci ya ma yawa, Ka ƙara aure.
Ka ƙara aure.
Kuma ka san abu mamakin hadisin? Ga wancan hadisin kuma na cikin Ibnu Majah cewa wai manzo Allah ya ce ku auri matan da ke haihuwa, ku tara 'ya'ya, manzon Allah zai yi alfahari da yawan 'ya'yan ku ran tashar kiyama. Kuma inda suke da rudu a tarihin da suka ba da kuma sai suka ce shi manzon Allah matan shi 11, amma kuma sai suka ce 'ya'yan shi bakwai.
Ƙwarai ko. To.
Suka ce matan shi 11, amma kuma 'ya'yan shi bakwai, amma kuma yana cewa wasu su tara 'ya'ya. To shi bai aiki da hadisin ba?
Gaskiya ne.
Shi annabi kuma shi ya kawo mana ayar da ta ce mace ɗaya ce zuwa huɗu. Shi ma hudun halattawa ne aka yi, ba ce aka yi wa wajibi ba ne.
Haka yake. Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Ɗaya ne zuwa huɗu. To amma sai suka ce wai shi manzo Allah matan shi 11, suka ce kuma ya ce a yawaita 'ya'ya, amma kuma a tarihin sai suka ce a'a, 'ya'yan shi guda bakwai ne. Suka ce akwai Alƙasim, akwai Abdullah, akwai Ibrahim, akwai Zainab, akwai Ruqayya, akwai Ummu Kulsum, akwai Fatima. Su ne suka ce ai guda bakwai din ko? Ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Shine tarihin da suka ba da. To tambaye shine, ya magana wannan hadisin? Shi ba sai aiki da shi ba?
Ƙwarai ko.
Shi bai yi aiki da hadisin ba, sai dai ya gaya muku ku yi. Nan zaka gane shiri ne malam. Wallahi shiri ne. Saboda haka bari mu gangana cikin Tarihul Khatib al-Baghdadi, juz'i na 1, shafi na wato 365. Ya ce wai wani mutum ya zo wajen manzon Allah, ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wurin manzon Allah. Ya ce faƙala inni faƙirin, sai ya ce manzon Allah, talauci ya man yawa. Ƙala, sai ya ce tazawwaji, je kai aure. Ha. Sai ya je ya aure, sai talauci ya ƙaru. Faƙala, ya ƙara za ce inni faƙir, ya ce manzo Allah, talaucin nan fa ƙaru. Ya ce tazawwaj, ƙara wani auren. Aka ci gaba da yin haka, haka za ila an tazawwajar rabi'a, haka aka ci gaba da yi sai da ya mata huɗu.
To.
To tambaye shi ne, ba mai wauta kamar wadda ta yadda aka ƙara da ita.
Gaskiya ne.
Tunda talauci ne hoyayyawa yawa, sai aka ce ƙara aure. To farko shi ma auren ai hidima ce, to da me za a ƙara shi?
Ƙwarai ko.
Eh? Kuma tunda guda ɗaya ce aka ce talauci ya yawa aka ƙaro ta biyu, dole a nemo mata kwanon ta wanda ake zuba mata abinci ita ma.
Dole ne.
Kai ka taɓa jin rashin kan gado irin wannan? To ba addinin musulunci ya zo da wannan ba, shegantaka ce kawai ta malamai. Billahi su suke zan nasu tsara su shirya saboda musulmi su ruɗa kansu kawai. Ka yi aure aure ka ruɗa rayuwarka, ka zo duniya baka fahimci komai ba, haka koma ga Allah. Ka zo a ruɗe, ka koma a ruɗe. Billahi lazi, dama wannan matsalar ka tada babanka cikinta, a ruɗe kuka zo ga baki ɗaya babanku ka gane gidanku ruɗe ne kawai, ba akwai matsala. Billahi lazi, akwai wanda yana isowa gidan a ya gane ruɗe ne.
Gaskiya ne.
Saboda ai zai ji kullum magana abinci ake yi.
To.
Zai ga da mahaifin shi da mahaifin shi suna takaddama kan hidimar sanwa, ko ta ce taron ta kaza ba a bata ba.
Ƙwarai ko.
Kai ka tabbata ba ku da gida. Billahi lazi, takaddama wata abinci tun da ka tashi fa kaga ana wannan magana. To ya kake tsammanin a biya maka naka bukatun tun da bukatun mahaifiyarka ma ba su biya ba? Kai ina maganan naka?
Wallahi gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Hmm? Duk yadda ya san ka, shi babanku ya gane ka, ya san ka, ya riga sanin mahaifiyarka sannan ya san ka.
Ƙwarai ko.
Ko ba haka ba ne?
Haka yake.
To ya kasa biya mata bukatunta na rayuwa, ina ga kai? Saboda kan kana ware kato, ka je ka nemo, wallahi ka tashi ka nemo.
Gaskiya ne.
Ina gaya maka gaskiya, kan ma ka yaudari kanka, tunda kaga shiru ne.
Ƙwarai ko.
To dukkan rashin tsari ne, ina tabbatar maka.
Rashin
Talauci akwai shi, akwai arziki, amma ana jawo talauci.
Ana jawo shi.
Hmm?
Ana jawo shi sosai.
Yanzu sai likita ya gaya maka, ya ce wannan abinci ka riƙa cin shi, yanayin jikinka zaka iya kamuwa da cuta kaza, sai ka ci gaba da ci. Jawo abun ka yi ai. Hmm?
Ƙwarai ko.
Aka ce maka in zaka tsallaka kwalta leƙa, sai ka kiya, ka ki dubawa, jawo abun ka yi.
Tabbas.
To ita matsala ana jawo ta. Da ka je kasuwa ka da kaza ya tashi a ɓangaren harkokin kasuwarka, ka gane kaza yanzu shine zai iya samun sauƙi, in an zo shi za a iya saye. In ka sawo wancan abun mai tsada ka zo da shi aka ki saye, kai ka jawo matsalar.
Haka ne.
Amma an ma lissafi, ya kamata ya zama kana da lissafi. To haka tsarin rayuwa yake. Aure ba abu ba ne wanda in an je lahira sai an tambaye ka ma a ce shin kayi aure, hisabi za a yi maka, amma yaya kayi aure, kuma 'ya'yanka nawa, saboda da su za a yi ma hisabi. Ba haka tsarin yake ba.
To amma shi wannan hadisin shi kuma na Ibn Majah 2050, wato abun nan hadisi na 2050, shi caye tazawwajul wadudal waluda fa inni mukasiru bikum yawmal qiyama. Ruwaya kashi uku ce. Akwai mukasiru bikum umama, akwai mukasiru bikum anbiya. Shine ni wai zan yi alfahari da yawan 'ya'ya ga annabawa ranar tashin alƙiyama.
To, in ji annabi.
In ji annabi, wai zai ma sauran annabawa alfahari. To shi annabi yana alfahari ne? Eh, zai ma wai sauran annabawa, mukasir bikum al-anbiya din kenan. Wai zai ma sauran annabawa alfahari da cewa yana hiko yawan mutane. Ya kamata ka dawo cikin taitayinka ka gane cewa Allah mai girma da ɗaukaka zai tambaye ka kan tarbiyyar 'ya'ya, amma bai tambaye ka kan yawansu.
Gaskiya ne.
Kuma shi tarbiyya Allah ya baka fawa, kai ne za ka yi. Caye ku za ku yi da kanku.
Gaskiya ne.
Ka gane aye, ya ayyuhal lazina amanu, sai ce ku anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
Ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku bai waɗanda suka yi imani, ku anfusakum, ku kare kawunanku, wa ahalikum, kuma ku kare iyalanku, naran, daga wuta, ku ba su tarbiyya.
Ƙwarai ku. Gaskiya ne.
Wannan aikin ka ne, kai zaka yi shi ba, ba wani zai maka shi ba. Ba wai buƙata yake kullum addu'a ce kadai ba, sai ka haɗa aibun da aiki. Ba addu'a kadai zaka yi kace Allah shirya mana yara ba. To yanzu misali, zaka iya kullum kai ta ce yaran nan Allah ba su ilimi, sai ka kisa su makaranta?
Bai yiwa.
Idan kana so su yi ilimi, me zaka yi? Sai ka sa su makaranta, sai ka bi su da addu'a.
Dole a kai su Ƙwarai.
To haka ita ma tarbiyya, ba ca zaka yi Allah shirya mana ba, sai ka ɗauki matakai, ka yi duk abin da ya dace, sai ka ce Allah shirya mana. Yanzu idan aka ɗaura aure, za a ce Allah ya baka ikon riƙewa, ko ba haka bane?
Haka ne.
To hidindimin da zaka nemo kuɗin riƙewai gwargwado, shin addu'a zaka ci gaba da yi ko tashi zaka yi ka nemo?
Dole a tashi.
Ashe kaga amma addu'a Allah ya baka ikon riƙewa, amma sai ka ta nema.
Ƙwarai ku.
Ba a ce ma Allah ya bada zuri'a mai albarka ba?
An yi.
To kowa ya gadon shi daban-daban, Allah ya bada zuri'a albarka. Mu ga yadda za a same ta.
Bai yiwa.
Ba hanyoyin ka bi ba?
Dole.
Sadda ka bi duhu, ka gaya ma wani? Ashe he da kai aiki sannan Allah ya bada zuri'a mai albarka.
Ƙwarai.
To wai me yasa dan Allah ba ku da kan gado, abu ga ya kiri-kiri a bayyane, sai kai aiki da shi a wani wurin, a wani wurin kuma sai ka sa shegantaka ka ce ai Allah ke komi, bayan ya baka hankali ya ce za ka yi ne.
Haka. Son kai kenan.
Son kai ne. To in dai a tsarin Qur'ani ne, magana a ce wai tare 'ya'ya, a'a, Qur'ani ya gaya maka tsari. A ce wai 'ya'yan nan wai yawaita su jifa. Saboda haka ba wata aya da ta hana ka ƙayyade iyali, ka auri abin da kake iyawa, ka kuma haifi abin da kake iyawa, ka sa matakka ta ɗau mataki, ka gaya mata cewa lallai wannan yaron da aka haifa sai lokaci kaza, in mata kama za a ƙara. Bayan an yi kuma ka ce daga nan ya isa.
Gaskiya ne.
Ba kai ba laifi kowa laifi ba, malam.
Haka yake.
Ba kai ma kowa laifi ba. Ba wanda ya kowa hauka kamar wanda zaka je nan, to in yawa ne ba ga China ba. Ka san ina mangara mutane kan wannan magana.
Ƙwarai ko.
Saboda ita China fa, duk yaron da zai gama sakandare fa zai hito ne da sana'a. Kahin sakandare, yanzu duk abubuwan da muke amfani da shi ƙasar nan a gidajenmu, yan sakandare ke yin shi a China.
Tabbas.
To mu kuma ba mu komi. Duk yawan mutanen da ka gani China, kowane mutum biyu akwai mai kula da wannan mutanen. Shi yasa su tsari, ka san kalmomin nan da duk abin da aka taso kawai malamai su riƙa cewa haramun ne, haramun ne, duk shi ya maida mu baya.
Wannan gaskiya ne.
Saboda su can za su yanke hukunci kawai su ce doka kaza ce, shikenan. Ina tabbatar maka, ka san kamata ya a samu wata dokar ƙasa ma a ƙi magana aya, a ƙi magana hadisi, kawai a yi magana. Kaga su can tunda ba wani wanda zai zo ce masu haramun ne.
Babu.
Saboda ayoyin duk birkice ake fassara su. Sunan ƙasar da an zo aka kawo wata aya, sai shi in shugaban ƙasa ne zai kafa ko doka, ko gwamna ne zai kafa doka, sai ya riƙa ganin kamar ƙaryata ayaye in malamai suka ce haramun ne, alhali su kuma malaman kawai su suka juyar da ma'anar ayar, kwata-kwata ba ta yi kama da abun ba.
Gaskiya ne.
Yanzu kai da iyali sai suka kawo aya wai wala taqtulu auladakum, wai kar ku kashe ƴaƴanku dan tsoron talauci. To tambayar da zan maka, shin idan ka ce matar da ka tsaye da haihuwarta ta ba da tazara, sai ka ce wannan abun kashe ɗa ne, to wannan ɗan da ka kashe namiji ne ko mace?
Ƙwarai ko.
Kuma me hukuncin ka? Abin da ake kira walad fa, walad sai fa an yi cikin nan, wannan ɗan ya samu, sannan sai ya zama walad.
Ƙwarai ko.
Shi kuma wannan ba a ma same shi ba. To Can shi Allah da ya kawo maka cewa in baka da dama auren ma ya ce tsaya sai ka samu dama. To wannan tsayawar da kai, ai akwai 'ya'yan cikin mararka kuma.
Akwai su.
Allah ya ce ka tsaya tukun, wal yasta'fi bil ladina
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
Allah ya ce wal yasta'fi bil ladzina la yajiduna nikahan, waɗanda ba su samu dama hali na aure ba, ba su wadata, to su kame hatta yughnihumullahu min fadlihi, ya Allah ya ba su wadata. To nan a daidai lokacin babu 'ya'yan cikin maraka?
Akwai su.
To Allah kuma ya ce dakata, kai da haihuwa ne? Ka gane karatu da kyau, malam.
Gaskiya ne.
Kai, mai sauƙi.
Amin.
Allah mai girma da kuma shi yasa dukkan rayuwar da ake yi ta Afirka, wallahi zaka samu duk wanda kaga ya je mai ya lalace ya koke ko ya zo ya kawo maka koke, zaka ji maganar iyali zai maka.
Wallahi gaskiya ne.
Kawai maganar iyali ce, wallahi da yake gidan haka aka tashi, wallahi da yake yarinya zan aurar, wallahi yaro ne kwanan nan ake masa kaza. Kawai zaka ji labarin da yake maka ba na kanshi ba ne, na maganar iyali ne kawai.
Wallahi gaskiya ne.
Ka san yanzu da yake wallahi iyali sun riga sun yawa, ka san yanzu hidindimu sun sallah in ta matso ba ta kanka kake ba. To kai ka ruɗa kanka da kanka fa.
Ƙwarai ku.
Haka kawai kana zaman ka lafiya ka ruɗa kanka.
Ƙwarai ku.
Ya kamata mu dawo taitayin mu kan wannan abun, kan mu bari malamai su gurɓata mu da an magana riƙa cewa ai masu suka shi ba yahude ne, ai so yake. Zan tambaye ka don Allah, daga kake ce man zuwa ba yahude zuwa me kaga ya rage ni?
Ƙwarai ku.
Mi kaga ya rage ni? Duk abin da zaka faɗi duniya in dai faɗi ne fa, wallahi sai dai ka faɗi saman na wani. Shi yasa da kaga gaskiya ban faɗe ta ba, wallahi ban gano ta ba.
Gaskiya ne.
Ina gano ta sai na faɗi. Duk abin da zaka faɗi min kuma dama an daɗe da gaya mani. Ina fata an gane. To shine Allah ya gaya mana tsari, fankihu ma tsaba lakum.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Allah ce fankihu ma tsaba lakum. Kaga nan makayyadewa ce da tsari Allah ya baka. Yace ku auri abin da ya muku daɗi. Masana sai ya kawo magana biyu wasu lasa ko uku uku, wa ruba'a ko hurhudu, yace
Ƙwarai ku.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Ka ji izhari mana dole ai, fa in khiftum, idan kuma kun ji tsoro Allah ta yadilu, ba za ku iya adalci ba, fa wahidatan, sai ku aure ɗaya.
Ƙwarai ku. Gaskiya ne. Haka yake.
To adalcin nan kakkai tsamani yana shamilewa da komi, da riƙe su, da tarbiyyantar da su, abin da zaka samu, da kuma su kansu kulawa da matan, sai ya zama kana iya yin adalci kuma kana da lafiya ta auren ma da zaka iya riƙe mata huɗu sannan ka wuce ɗaya.
Ba dabara dabara.
Ba dubara ko hikinkimu ba ko wayo ko shaye-shayen banza da wani. Ya zama Allah ya baka lafiya da zaka iya riƙe su, ba wai tara su zaka yi kawai ka ce ai wallahi gidan ba a rasa masara, ba a rasa shinkafa, ba a rasa kaza, ba a rasa kaza.
Gaskiya ne.
Wani abin ba shi kaɗai ne ba, ana buƙatar shi, amma ana buƙatar kuma ita ma lafiya.
Gaskiya ne.
Yawwa, sannan kuma idan Allah baka lafiya baka da wadata, ba wai cewa zaka yi kuma dalilin kana da lafiya kai ta yi hauka ba.
Ƙwarai ku.
Ina fata an gane. Saboda haka tsari yana da kyau mutum ya zama yana da tsari a rayuwa.
Rayuwar ma an aka tsara ta tashi daɗi.
Ta fi daɗi. Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce zalika adna Allah ta'ulu. Saboda haka adaran ma a nan za mu tsaya.
Alhamdulillah.